أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya in za mu tuna, mun tike a ƙarshen aya ta 11 wadda malam ya karanta har nan, mu kuma mun fassara zuwa aya ta 10, wadda yau insha Allah za mu dawo farkon kissan Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ke cikin Suratun Namli, wato aya ta 7 kenan a cikin wannan sura. Allah ya sa mu dace. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa mun samu, wato ina da wani aboki mun yi fada gab da azumi da 'yan kwanaki, to kuma na nemi mu shirya bai yadda ba. Ina neman ƙarin bayani akan wannan. To ina ganin kamar wato sun yi rikici ne dai da wani abokinsa, kuma yake ƙoƙarin su shirya, abokin yaƙi. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya ce muminai guda biyu ba sa yin gaba sama da kwanaki guda 3, su yanke ma juna hulɗa, su yanke alaka, su yanke sadaswa, duk wata hulɗa ta jakadanci a tsakaninsu ya yanke kwana 3. Ba a haka tsakanin muminai guda biyu. Dole sai in an samu ɗaya wato yana da fasikanci a zuciyarsa. Kai da kai sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai masa sallama kai a karan farko, to ka fi shi alkhairi. Da haka gobe ma ka ƙara, ka sake bin shi har sai lokacin da Allah ya baka nasara a kansa. Don ku shirya, shiryawar naku shine alkhairi, musamman yanzu cikin wannan wata mai alfarma wadda bai kamata a samu wani kunci a zuciyar musulmi ba. Allah ya samu dace. Wannan na cewa ni ina da sana'an hannu, kuma nakan karɓi kaya, wato kuɗi a hannun masu gyara idan sun kawo mini don sayan kayan aiki. Nakan ba su farashin kayan aikin a yadda yake a kasuwa. To amma ni ina da wanda ke sayar mini ƙasa da haka farashin sari. Shin menene matsayin haka? Idan kai za ka sayo musu kayan kuma su za su ba da kuɗi ka sayo musu, canjin naira 1 in an samu dole ka dawo da shi, dole ka dawo musu da shi. In ya so sai ka sa su cikin lissafin abin da za ka caje shi kuma kuɗin aikinka. Amma haramun ne, haramun ne, haramun ne ya baka kuɗi da nufin sayo masa kaya akan naira 10, sannan ka je ka samo shi a naira 8 kuma ka cinye naira 2. Wannan haramun ne. Idan kana buƙatar hakan, gara ka yi rance ka ciyo bashi, kai ka je ka saro kayan ka zo ka ijiye, idan ya zo ya saya a gaban ka, ka yi masa aiki. Ina fata mun fahimci wannan. Amma ya cire kuɗi ya baka aikin ka yi, salami ne. Yadda ka je haka dole za ka dawo masa da rahoto, cikakken rahoto, ba wani abin da kake da shi a kai. Allah ya sa mu dace. Wannan na tambaya wai shin wane ne waliyi kuma ya ake gane waliyi? Ubangiji ta'ala ya amsa wannan tambayan da faɗinsa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyai su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, wa kanu yattaqun, sannan sun kasance suna masu kiyayewa da dokokin Allah. Duk mutumin da ke kiyaye dokokin Allah akan imanin da ya yi da Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan shi waliyi ne. To wannan waliyi ne. Allah ka sa mu cikinsu.
Wannan siffofi guda biyu su ne kadai Allah subhanahu wataala ya bayar. Da haka ba wani siffa ce ta daban wadda ake walittaka da shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. Girman rawani ko yawan alkyabba, wannan baya baka walittaka, baya taba baka walittaka. Shigenka ba shi zai baka walittaka ba. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke baka walittaka. Sannan babu wanda ya san haƙiƙanin waliyi sai Allah, sai Allah. Wanda zahirinsa ya bayyana maka cewa mai ibada ne, mai kiyaye dokokin Allah ne, to kana sa masa ran waliyin Allah ne, amma baka da tabbas. Allah maɗaukakin sarki shi ya san me ke cikin zuciyarsa. Lallama watakila ba dan Allah yake yi ba. Allah ya sa mu yi don shi. Wannan na tambaya, menene hukuncin mutumin da ya ce ma wani munafiki? Idan ya fitar da sifofi na munafurci ya ce masa munafiki, babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan. Sai dai idan ya gaya masa hakan ne don ya ci fuskarsa ko ya ci mutuncin shi, ba don ya gyara masa ba, wannan haramun ne ya ce masa munafiki. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce, na makara tashin asuba, don haka lokacin da na fara sahur bai daɗe ba, kawai sai liman ladan ya kira sallah. Na ji kiran sallah, sai muka ci abinci kamar yadda muka saba, muka ci gaba. To menene hukuncin azuminmu? Mutumin da ya fara cin abinci sai aka kira sallah a lokacin alfijir ya huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙarasa abinci shi, ya kammala abin da ya sa a gaba. Wasu daga cikin malamai suka ce to ya tsaya a na bakin shi kadai, wasu suka ce da na hannunsa, wasu suka ce na kwanon ma tunda dai bai gama ba, tsaya ya kammala. Suka ɗauki zahirin doron hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyaqdi hajatahu, ya ƙarasa biyan bukatarsa. To ƙarasawa kuma kaga sai ka ji dam kenan. Allah ya samu dace. Da haka azumi na nan insha Allah. Waɗannan tambayoyin ina ganin za mu jinkirta su zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya taimake mu. Za mu tashi a farkon aya ta 7 kamar yadda muka yi alkawari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب، أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce, qala Musa, tuna lokacin da Annabi Musa ya ce, wato qala Musa, tuna lokacin da Annabi Musa ya ce li ahlihi, ga iyalansa. Nan iyalansa ana nufin matarsa, don ita kadai ce take tare da shi a wannan lokaci, wadda ya aura daga ƙasar Madayana. Don haka ya taso da ita daga Madayana za su koma ƙasar Masar, wadda shine mahaifinsa, mahaifiyarsa, wato ainihin mahaifarsa. Inni anastu naran, ya ce mata ni na hangi wuta. Anasa bi ma'ana absara ne, wato na ga wuta, ga wuta can kamar daga nesa haka. Ya ce sa'atikum minha bi khabari, da sannu zan zo muku da wani labari daga wannan wutan. Wannan da sannu zan zo muku da wani labari yana nufin labarin hanyar da za su bi, domin malaman tarihi sun ce ya bata a hanyar da zai koma.
Ya bar ƙasar Madiyana yana so ya tafi Masar. Rabon shi da Masar shekara 10, kuma bai taɓa bin wannan hanyar ba, sai sau ɗaya kawai da ya zo. Da haka lokacin komawa cikin duhun dare sai suka bata a cikin sahara. A tsakiyar haka sai ya hangi wata itaciya can tana cin wuta. Wannan ya sa ya ce ma matarsa, to zauna nan. Wa qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. A wata aya nan ya ce ma iyalan su zauna, amma Allah bai kawo batun unkusu a nan ba, kawai sai ya kawo bayanin labarin da ya gaya musu cewa sa'atikum minha bi khabarin. Ya za a ce zan dawo muku da labari bai je gurin ba? Dole sai ya tafi kenan. Ya batta nan ya je don ya samo labarin abin da, wato hanyar da ya kamata su bi. Aw atikum bi shihabin qabasin, ya ce in ko ban samo labarin ba zan zo muku mai yiwuwa da ainihin shihabin qabas, bakin wuta wadda yake da wuta a jikin shi wadda za a iya kunnawa. Lafazin Shihab, Ahmad bin Yahya yake cewa a Shihab abin da ake nufi da shi, ya ce udun fi ahadi tarfaihi narun ko jamratun, ya ce shine itace ko kara wadda gabansa ko bayansa ɗaya daga cikin ɓangarorinsa guda biyu wato an jona masa wuta a jikinsa. Karan da aka ɗosani wuta da shi, to shi ake ce masa ainihin wato Shihab. Ina fata mun fahimci wannan. Kamar bakin wuta kenan na itace, shi ma Shihab ne. Da haka ya ce zan zo muku bi shihabin qabasin, ainihin bakin wuta wadda yake akwai wuta a jikin shi, akwai ɗastun wuta, la'allakum tastalun, mai yiwuwa wato kwa kore sanyi da shi. Lafazin istila iddifa ne, bi ma'ana kamar koran abu, kamar ture abu. Koran sanyi yana daga cikin abin da ake amfani da wuta domin sa. Don haka jin ɗumi kenan a jumlace. La'allakum tastalun, mai yiwuwa kwa ji ɗumi sakamakon wannan wuta idan na kawo. Ya mata alkawarin ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu: ko ya samu ɗan gari ya nuna musu hanya wadda shi ma ci gaba ne a gare su, ko kuma ya samo wuta wadda za su zo su ji ɗumi saboda ana tsananin sanyi kuma sahara ce. Ya fita. Falamma ja'aha, lokacin da ya zo wurin wutar, nudiya an burika man finnari, sai aka kira shi. Nudiya a nan yana nufin nadahu Allah kenan. Allah sai ya kira shi. An burika man fil ard, Allah ya ce albarka sun tabbata akan wanda ke cikin finnar, cikin wannan hasken. Lafazin annar, malamai sun ce an ambaci wutan wuta ce saboda haka Annabi Musa ya zace ta wuta, amma hakikaninta nurun ne, wato haske ne wadda hasken Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ce wa man haulaha, kuma haka albarka sun tabbata ga wanda suke gefen wannan wutar. Malamai sun tattauna dangane da waye a cikin wutan man finnar, sannan kuma wane ne man haulaha. Zance mafi inganci suka ce man finnari mala'ika ne, mala'iku ake nufi. Man haulaha Annabi Musa ake nufi, domin shi bai shiga cikin wutan ba, a gefe yake a baya. Wannan shi ya fi rinjaye akan dukkanin sauran zantuttukan da malamai suka yi akan wannan. Burika man finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, wadda shine ubangijin talikai. Sai ya ce
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا
Ubangiji ta'ala ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, yana tsaye a wurin ya ji an kira shi. Allah ya ce, innahu ana Allahu, ka sani ni ne Allah al'azizu, mabuwayi, alhakim, wanda yake gwani cikin harkarsa. Waliki asak, Allah ya ce masa, to jefar da sandan da ke hannunka. A matsayinsa na makiyayi da sanda a hannunsa, yana faɗi cewa jefar, sai ya jefar da sandar. Yana jefar da ita, Allah ya rikidar da ita ta koma macijiya katuwa mai ban tsoro, sannan kuma ga tsananin sauri. Falamma ra'aha tahtazzu, lokacin da ya ga ta koma macijiya tana wato wulkulawa haka, tana tahowa ta yiwo kan shi kenan, ka annaha jannu. Allah ya ce kai ka ce yar karamar macijiya ce wadda bata da girma, saboda gudun da take da shi da saurinta. Walla mudbiran, Annabi Musa yana ganin haka ya ku juya a guje, walam yu'aqib, bai sake waigowa ba. Haka Imamu Qatada ya ce lam yu'aqib bi ma'ana lam yaltafit, bai ma waigo ba, juyawa kawai yayi, ya bata baya, ya dage tsakanin shi da Allah dan ya ga ya kuɓutar da kansa. Abdullahi bin Abbasin, kamar yadda Mujahid shi kuma ya kawo fassarar wannan daga gurinsa, shine ya ce walam yarji, wato bai dawo ba, gudun kawai ya ta yi ba dawowa saboda abin da ya gani na tsoro. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Musa la takhaf, ya sake kiran shi karo na biyu, ya ce, ya kai Musa, kar ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya mursalun, ni manzanni waɗanda na aika ko zan aika ba sa jin tsoro a gabana, da ka baka yi komai ba, baka da wani abin tsoro, tsaya. Kamar yadda Allah ya faɗa cewa ya Musa aqbil wala takhaf, wato juyo juyo, kaga ya nuna kenan da ya juya baya, sai aka ce masa ya juyo, sai ya juyo. Allah ya ce masa la takhaf, kar ka ji tsoro, dawo. Ya dawo, ya zo gurin macijiyar ya sake tsayawa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya kama, ya kama. Aka gaya masa cewa sanu'idu hasirata hal'ula, idan ka kama ta zamu mai da ita siffanta na farko sanda. Ya damƙi macijiyar sai ta koma sanda, sai ya ɗaga hannu. Wannan aya ce babba daga cikin manya-manyan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa guda 9 dan ya je ya tinkari Fir'auna da mutanensa. Saboda a wannan lokaci a ce ka tinkari Fir'auna da sunan wa'azi, mutumin da ke da'awar shi Allah ne, mutumin da ke bautar da al'umma a ƙarƙashinsa, yake da daula mai ƙarfi da rinduna na soji da ƙarfin tsaro, sannan kuma ka ce kai ne za ka zo ka yi masa wa'azi ka ce ya ji tsoron Allah. Wannan sai an samu jarumi wadda yake da mu'ujizozi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi, wadda da wannan zai iya kaiwa. An ba wa Annabi Musa sanda, yanzu an nuna masa lalle sandarsa tana zama macijiya, kuma idan ya yadda ita a kowane lokaci za ta iya zama haka, idan ya kama kuma za ta koma sandanta. Wannan an masa training ne na musamman akan aikin da ake buƙatar ya je yayi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa wa alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yu'aqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Sai ce illa man zalama, sai dai wanda yayi zalunci. Malamai sun yi saɓani wurin fassara kalmar zalama ana. Wasu suka ce al-ma'asi, wato duk wani dangi na sabo gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce zaluncin da ke wannan gurin shirka ne. To amma dukkaninsu guda biyun za su iya ɗaukan ma'ana. Illa man zalama, man ashraka ko man asa, wanda ya saba ko wanda ya yi shirka, duk ana iya cewa ya yi zalunci. To wanda ya yi thumma baddala husnan ba'da su, sannan sai ya musanya ta da tuba da nadama. Lafazin badala wato husnan, ɗaya daga cikin manyan malamai wadda ya yi tafsirin Zadul Masir, wato Abubakar ibn al-Jauzi, Abdurrahman ibn al-Jauzi afwan, yake cewa husnan yana nufin taubatan wa nadamatan, abubuwa guda biyu ne, tuba da nadama. Ya yi zalunci, sun mabaddala husnan, sannan ya canza da tuba da yin nadama ba da su'in, bayan mugun aikin da ya yi a baya, bayan sabon Allah da ya yi a baya. Allah ya ce to idan har mutum ya yi haka fa inni ghafurur rahim, lallai ni mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai yawan jin kai ne.
Nan wasu daga cikin malamai suka ce illa ɗin nan na man zalama, illa man zalama, suka ce istisna'i ne wanda yake munqati, wato bayi da alaka da abin da ya wuto a baya. Idan kai ce yana da alaka, suka ce kenan kamar ka jingina cewa ba duka annabawa ba ne kenan suka samu istiqama, bayan kuma annabawa gaba ɗaya ma'asumai ne. Da haka istisna'i ne munqati wanda bai da alaka da na baya. Abin nufi cikin mutane, man zalama, dukkanin wanda ya zalunci ta hanyar yin shirka ko ta hanyar saba ma Allah, summa baddala husnan, sannan ya ɗauko tuba ya biyo baya da ita, ya canza abin da ya yi na baya da tuba da yin nadama akan wannan abun, ba da su'in, bayan da ya yi shi mummuna ne. Allah ya ce fa inni ghafurur rahim, ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne, zan gafarta masa. Wannan kamar garanti Ubangiji ta'ala ya bayar wa ainihin wato al'umma cewa in har ka saba masa ka zo ka tuba, to kuma Ubangiji ta'ala zai karɓi tubanka, sai dai in baka yi tuba tawbatan nasuha ba. Matukar za ka yi tuba tare da sharuɗan, to kuma Ubangiji ta'ala zai karɓi tubanka. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar an karfafi gwiwar Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam, saboda yana da wani laifi da ya yi ma Misrawa inda aka tura shi ya je ya yi wazi. Shine ya kashe wani Baƙibɗe sakamakon marinsa da ya yi, ya gamo da ajali, wannan Baƙibɗe ya faɗi ya mutu. Sanadiyyar hijirar Annabi Musa kenan daga ƙasar Masar ya koma Madiyana. Ya yi shekara 10 yana kwadago a can, aka ba shi mata. Yanzu zai dawo ya koma Masar, gashi Ubangiji ta'ala zai aike shi zuwa garin Masar ne. To wannan aikin Annabi Musa sai yake tunanin tsohon laifinsa da ya yi a cikin garin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashe shi da illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su fa inni ghafurur rahim. Tunda ya kyautata bayan nan, Allah ya gafarta masa baya na baya. Ina fata mun fahimci wannan. Kamar yadda Qasas ma dama ya bayyana cewa fa ghafara lahu, Allah ya gafarta ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam wannan abin da yayi. Shi kuma yayi ma Allah alƙawari cewa bima an amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Wannan na nuna maka cewa lallai Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi kenan a matsayin manzo. To yanzu an bashi aya na farko, sai aya na biyu Allah ya ce wa adkhil yadaka.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa adkhil yadaka fi jaybik, ka shigar da hannayenka fi jaybika, bi ma'ana a hannun riganka. Malamai suka ce a hammatarka kenan. Da haka takhruju bayda, zaka ga hannun ta fito fara kal, tana haske tana sheƙi, min ghairi su'in, sannan farin hannun kuma ba mai cutaswa ba ne ba, ba wuta ne wadda zai kona ka ba, sai dai ya ba da haske. Da haka babu wani cutaswa a jikin wannan hasken. Allah ya ce fi tis'i ayatin, wannan yana ɗaya daga cikin ayoyi guda 9 wadda muka baka ila fir'auna wa qaumi, zuwa ga fir'auna da mutanensa. A nan Allah ya ambaci ayoyi guda biyu, ya ambaci sanda ya kuma ambaci hannu. Waɗannan dukkaninsu ayoyi ne, alamomi ne da za su tabbatar da cewa shi ɗin annabi ne, ko da an ƙaryata shi. Wannan alamar za ta daɗa ba da shaida akan cewa eh lallai shi annabi ne. In ba annabi ba ne wani yayi. In ko sun gaza, to wannan mu'jiza ce lallai aiko shi kenan Allah yi. Akwai abubuwan da Allah ya jarabci al'umman Fir'auna da shi saboda saƙonsu, ta hanyar aiko musu da ruwan jini, aka ɗaura hadari aka yi jini, aka zubar da jini.
Ya zama na ruwansu da za su sha ya koma jini. Sun yi wannan zamanin wanda har da kansu suka zo suka roƙi Annabi Musa cewa ud'u lana rabbaka bima ahida indak. Yanzu mun gane kana da fada a gurin Ubangijinka, da ka roƙa mana shi akan alƙawarin da ya maka zai karɓi addu'anka, a yaye mana. Idan aka yaye, sai kuma su koma kan barnansu. Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu kwaɗi, suka zo suka cika gari. Duk wani tukunya kwaɗo za ka gani a cikin shi, duk wani randa kwaɗo za ka gani a ciki. Hankali ya tashi, gwamnatin Fir'auna babu abin da za ta iya yi makwaɗi. Aka koma gurin Annabi Musa aka roƙe shi ya yi addu'a, Ubangiji ta'ala ya janye. Da alkawarin za su yi imani, suka ƙi yin imani, suka koma kafircinsu. Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarabce su da tsutsa. Tsutsa. To irin waɗannan jarabawoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, ya jarabce su da fari, ya jarabce su da ƙarancin tattalin arziki da rushewa na ainihin tattalin arzikinsu gaba ɗaya. Irin waɗannan jarabawoyin su ne ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Musa. Domin lokacin da abun ya faru babu wanda ke iya yin addu'a Allah ya karɓa sai shi. To ko tun in zai yi addu'a a karɓa a yaye wannan musibar da ta damu al'umma gaba ɗaya, yana da kima a gaban Allah shi. Ko ba zai yi Allah ƙarya ba, inda yawa Allah ƙarya Allah ba zai amsa masa addu'a sa. Ina fata mun fahimci wannan. Alamomi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Musa dan Fir'auna da mutanensa. Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqina. Lallai Fir'auna da mutanensa sun kasance mutane ne fasikai. Idan an ce fasik shine al-khariju an ta'a, wato mutumin da shi in Allah ya ce ayi ba zai yi ba, in Allah ya ce a bari ba zai bari ba. Duk abin da musulunci ya zo da shi na haram za ka sami shi zai shiga je, bai yadda da haramcin ba. Duk abin da Allah ya ce a yi, idan an yi ga lada da za a bayar, shi ba ka ganin shi a cikinsa. Wannan shi ake cewa fasiki. Kowane irin nau'in sabo daga cikin saɓonni yana mai da mutum fasiki. Mu fahimci wannan da kyau a karan kansa. Allah madaukakin sarki ya haramta zina, mutumin da ya zina za a iya ce masa fasiki ne. Allah ya haramta ƙarya, sai wani ya yi ƙarya, mutumin da ya yi ƙarya za a iya ce masa fasiki. Zagi haramun ne, wanda ya yi za a iya ce masa fasiki. Ina fata mun fahimci wannan. To amma ba za ka faɗa kuma da sigar ka tozarta shi ba, sai dai in fiskar nasiha ko jan hankali ko wani abu mai kama da irin wannan. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce mutanen Fir'auna da shi kansa Fir'aunan sun kasance mutane ne fasikan gaske, duk wani fasikanci suna yi. Falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyinmu ta zo masu, mubsiratan, Allah ya ce wadihatan kenan, bi ma'ana qarara a bayyane, qalu suka ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne kawai mabayyani, amma ba wani aya a cikinsa. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo zai yi muƙabala da saharatu Fir'aun, ce masa suka yi imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko ka jefa ko kuma mu mu fara jefa namu. Qala bal alqu, ya ce ku jefa. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Suna jefa igiyoyi da sandunansu sai suka zama macizai, suka yi ta yawo a cikin fili. Annabi Musa yana gani a idonsa kamar macizan ne na gaske, alhali kuma igiyan ne suna nan, tsafi ne kawai. Allah ya gaya wa Annabi Musa cewa falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihr. Annabi Musa ya gaya musu cewa abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, cikin suratu Yunus. A can Taha sai Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Musa wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ya tabbatar da abin da su din suka zo da shi sihiri ne. Dalili, su suna ganin abin da Annabi Musa ma ya zo da shi ai sihirin ne. Ina fata mun fahimci wannan. Sai da ta tsitsince dukkanin kayayyakin sihirin nasu, macijiyarsa duk ta cinye su, ya kuma riƙe sandan, ya riƙe ta ta dawo sanda. Ba a ga kuma wasu rara na sanduna ko wasu igiyoyi a ƙasa ba, ba ko ɗaya. To a wannan lokaci ne kuma sai su suka yi imani kawai nan take, saboda sun san tasirin sihiri. A ce an yi masa haka, an kaskantar da shi haka, to abin da ya kaskantar da shi ba sihiri ba ne dan uwansa, sai dai mu'jiza. Da haka sai suka yi imani gaba ɗaya, suka yi imani wannan.
Ya shiga tashin hankali, ya yi ta bambami, law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in naql, da ire-iren waɗannan maganganu. Wannan duka bai dame su ba, suka ce la bayr, babu matsala, inna ma taqdi hadhihi alhayati dunya, duk abin da zaka yi mana a nan duniya ne zaka yi. Kuma bayan sun mutu, Allah madaukakin sarki ya musu alkawarin aljanna, ya gafarta musu abin da suka zama sun yi a baya na shirka da ainihin yin sihiri. Daidai yake da illa man zalama kenan sun mabaddala husnan ba'da su. Allah ya ce fa inni ghafurur rahim. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsira, Allah ya ce lokacin da ayoyinmu suka zo a bayyane wa Fir'auna da shi da jama'arsa, qalu hadha sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne mabayyaniya. Wa jahadu biha, suka musanta waɗannan ayoyin, suka ƙi yadda da su. Wastaiqanatha anfusuhum, a lokacin da zukatansu kuma suna da sakankancewa akan lalle wannan daga Allah ne. Fir'auna kansa ya yadda Annabi Musa annabin Allah ne a zuciyarsa, amma duk da haka ya girman kai, ya cije, ya daddaure, ya karyata shi, ya karyata Annabi Musa alaihi salatu wassalam, zulman, saboda tsananin zalunci irin nasu. Ibn al-Jawzi ya ce shirkan wa uluwa ai wa takabburan, saboda girman kai da yawan shirkarsu yasa suka karyata Annabi Musa, suka karyata hujjojin da ya zo da su, duk da zukatansu sun yadda da cewa hujjojin daga Allah ne. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu mufsidin, ka yi zaman dako ka gani yaya ƙarshen mabarnata yake kasancewa. Wannan ana gaya wa mai karatu, ana gaya wa mai sauraron karatu, yaya kaga ƙarshen azzaluman waɗannan mabarnatan? Fir'auna yaya aka yi da shi? Allah hallaka shi. Ashe barna ba ta ɗorewa, komin yadda mutum ya kai, wata rana Allah zai iya gamawa da shi. An gama da Fir'auna, an gama da jama'arsa. Wannan aƙiba ce ta al-mufsidun, dukkanin wato mabarnata a cikin al'umma, to irin ƙarshen da suka. Duk mutumin da bai taimaki al'ummarsa ba, bai yi aikin alkhairi a cikin al'ummarsa ba, bai zauna ya bauta ma Allah kamar yadda yake ba, bai kiyaye dokokin Allah a rayuwarsa ba, to da wuya kuma yayi kyakkyawan cikawa. Saboda Allah subhanahu wata'ala yakan walakanta mutuwarsa don ya zama alama na cewa wannan bai yi rayuwa na arziki ba. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Hakika mun ba wa Annabi Dawud da kuma ɗansa Annabi Sulaiman ilma, wato ilimi. Malamai suka ce ilimi na hukunce-hukunce da ilimi na addini, ilimi na rayuwa, ilimi na ibada, ilimi wadda ɗan adam zai iya cin abinci a duniya da shi, da ilimin da mutum zai ci abincin lahira da shi. Ubangiji ta'ala ya ba wa Annabi Dawud, ya kuma ba wa ɗansa Annabi Sulaiman. Wasu daga cikin malamai suka ce ilma a nan yana nufin nubuwa ne, yana nufin annabta ne kai tsaye. Lallai dukkaninsu su biyu annabawa ne. Annabi Dawud shine mahaifin Annabi Sulaiman. Ba shi kaɗai ya haifa ba, yana da 'ya'ya maza kamar yadda malaman tarihi suka ce guda 19. Amma Allah ya zaɓi Annabi Sulaiman a cikin 19 ya ba shi annabta, ya zama na wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman shine ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud. Wannan gado ba warasatul mal ba ne, ba gado ne na dukiya ba, domin su annabawa ba a gadon dukiyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'asharal anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa, kamar yadda Abubakar Siddiq, Allah ya kare yadda a gare shi, ya rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mu Taron annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka mutu muka bari sadaka ne. To wannan ya nuna kenan babu wani annabi da ake gadon dukiyarsa. Nan wirasa, wato wirasatu din ne wal mulk, gado ne a nan na annubuwa wal mulk, wato annabta da kuma mulki. Domin Annabi Dawud basarake ne bayan annabi. To a cikin 'ya'yan Annabi Dawud, Annabi Suleiman shi ne ya gaji kujerar mulkin, shi ya gaje ta. To dama gadon karagar mulki ai ɗaya ne zai yi daga cikin 'ya'ya, baya daga cikin kayan gadon da ake rabawa. Ina fata mun fahimci wannan. Ɗaya ne kawai dai zai yi daga cikin 'ya'ya. Da haka Annabi Suleiman shi ne Allah ya zaɓa ya gaji kujerar mahaifinsa, sannan kuma Allah ya bashi annabta shi. Sannan Allah ya faɗaɗa mulkinsa sama da faɗaɗa wadda aka yi wa mahaifin nasa. Domin tarihi na nuna cewa yana daga cikin mutane guda huɗu waɗanda sun shugabanci duniya gaba ɗaya. Duk duniya ƙasarsa ce. Da haka baka fita daga ƙasarsa, bai da boda. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa ƙala, Annabi Sulaiman da shi da mahaifinsa su suka yi magana, amma sai Allah ya kawo shi da sigar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, tunda shi ne za a wanzar da kissarsa a nan. Allah ya ce, Annabi Sulaiman ya ce, ya wa qala ya ayyuhan nas, afwan, Ubangiji ta'ala da kansa ya ce, ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr, wato an sanar da mu furuci na tsuntsaye. Wannan Annabi Dawud yana jin tasbihin tsuntsaye, yana jin maganarsu. Haka ɗansa Annabi Suleiman yana jin maganarsu. Tsuntsayen nan waɗanda suke tashi ko da ƙwari ne a ƙasa irin su tururuwa da makamantansu, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam yana jin abin da suke faɗi. Idan ɗaya ta yi ɗaya magana yana ji. Allah yakan fahimtar da shi wannan. Wa utina min kulli shay'in, ya ce kuma an ba mu dukkan komai. Malamai suka ce mimma yahtajuhul muluk, duk abin da sarakuna ke buƙata a rayuwa, to an ba wa Annabi Suleiman da mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Yace inna hadha lahu al-fadlul mubin, lalle wannan yana daga cikin falala mabayyani, fifiko mabayyani wadda Allah ya fifita mu akan sauran halittunsa. Wannan Annabi Suleiman ne alaihi salatu wassalam ke faɗi itirafin, wato itirafin bi ni'matillah, yana mai bayyanawa da kansa cewa lallai Allah ya masu ni'ima. Allah ya sanar da su furci na tsuntsaye, ya sanar da su abubuwa da yawa, sannan kuma ya mallaka musu abubuwa da yawa, ya ba su komai, duk abin da suke buƙata na tsaro, na ƙarfi, na faɗa aji, na kaza, duk an ba su. Sannan aka ba su annabta. Kaga ƙarshen mukami kenan da za a ba wa mutum a duniya. Su Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ba su, shine yake godiya, ya ce inna hadha lahuwa al-fadlul mubin, lalle wannan yana daga cikin falala wadda yake mabayyani da ya cancanta a tsaya a gode. Sai ce wa hushira li Sulaiman junudu.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wa hushira li Sulaiman junudu. Allah madaukakin sarki ya ce sai aka tara ma Annabi Sulaiman rindunoninsa gaba ɗaya. Lafazin hushira yana nufin jumi'a, Aka tattaro masa su rindinoninsa gaba ɗaya, rindinoni na tsuntsaye, na dabbobi, na aljanu, na mutane da makamantansu. Shine Allah ya ce minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Aljanu rindina rindina ga sunan suna daga cikin al'ummar Annabi Sulaiman. Allah ya mallaka masa su, yakan ba su umarni, yakan sa su aiki, yakan hukunta idan wani aljanin ya yi laifi a cikinsu. Wal insi, ga kuma mutane da aka bashi, yana da jama'a da yawa. Wasu daga cikin malamai sun yi ƙoƙarin su kawo adadin wato rundunonin Annabi Suleiman a fiskar adadin, amma dukkanin ruwayoyin da aka ruwaito babu wani ruwaya guda ɗaya wadda ya inganta kai tsaye. Allah dai ya nuna cewa ya mallaka ma Annabi Suleiman wato abubuwa da yawa. Hushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri, har ma da tsuntsaye, dukkan su Allah subhanahu wata'ala ya sallata Annabi Sulaiman a kansu. Za su yi magana ya ji, kuma zai ba su umarni, zai iya aikansu kuma su kai aiken da yake buƙatar a kai masa yadda yake so, haka yake da su. Sannan in yana tafiya sukan yi masa inuwa, sukan haɗu su tsaya a sama su yi masa inuwa madadin lemansa. Inda ya tsaya su tsaya, inda ya tafi su tafi. Wannan baiwa ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam kaɗai. Mulkin ne la yanbaghi li ahadin min ba'di, babu wanda ya cancanci wannan mukamin sai shi kaɗai bayan shi. Allah ya ce fahum yuza'un, kuma su rindinonin a lokacin wato ana tunkuɗa su. Al'iza yana nufin wato kamar tariya da ake yi. Idan aka ce yau ga wani bataliya ta soja tana tafiya, akan yi je wasu a gefe da gefe waɗanda in wani ya ɗan ratse su dawo da shi, idan wani ya ɗan tsaya su ji menene ya tsaye da shi, rashin lafiya ko mene, haka suke bin suna controlling taron. To kowace rindina tana da masu kulawa da ita. Fahim yuzaku, to ana tunkuɗa su ana sa su akan hanya, haka suke tafiya tare da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce Annabi Sulaiman a wannan wuri ya bar ƙasar Sham ne zai tafi ƙasar Yaman. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wata tururuwa da ke gabansa ta ji motsin zuwarsa, ta ba da umarni wa sauran membobinta cewa su koma gida. Hatta idza ataw wadin ala wadin namli, Allah ya ce har sai da Annabi Musa ya zo, Annabi Sulaiman ya zo wadin namli, wato wata farfajiya wadda wannan tururuwa ta yi gida. Mun san yadda gidan tururuwa yake, wannan shi ake ce ma wadin namli. Qalat namlatun, sai ainihin uwar tururuwar wadda take ita ce babba jagorarsu ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, ta ce ya ku wato tururuwa ku shiga cikin gidajenku, kowa ya shiga gida. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kada Annabi Sulaiman da shi da rindunansa su karere ku, wato su tattaka ku ku karere, wa hum la yash'urun, a lokacin da su bu sani. Wannan yana daga cikin shaida da ta yi wa kenan Annabi Sulaiman adalin sarki ne. Ta ce ba su sani ba, ashe ya nuna idan da zai san tana nan ba zai bari a takata ba. Wannan abu sai ya ba shi sha'awa tunda ya ji Allah ya kawo masa maganan ya ji. Fatabassama dhahikan min qawliha, sai yayi murmushi yayi dariya saboda abin da ita din ta faɗa. Wa qala, ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya ce Allah ka taimake ni ka kimtsa mini a zuciyana in samu gode maka akan ni'imar da kai ɗin nan kai a gare ni, wa ala walidayya, kuma akan ni'imar da kai ma iyayena, Allah ka bani kimtsa, wato ka kimtsa mini godiya a cikin zuciyata. Wa ana amala salihan tarda, kuma Allah ka kimtsa mini in samu daman yin aikin nagari wanda idan na yi shi Allah zaka yarda da aikin. Wa adkhilni bi rahmatika, kuma Allah da rahamarka ina roƙonka shigar da ni fi ibadika salihin, wato cikin rundunar bayinka waɗanda suke nagari. Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam wannan addu'a yayi. Malamai suka ce dukkanin wata ni'ima godiya da ni'imar ta fi ta lada. Duk wata ni'ima godiyar da bawa zai yi ta fi ni'imar daraja.
Sai dai in ba Allah ya gode ba. Matukar zai gode ma Allah, to wannan tafi kowace daraja. Domin Annabi Sulaiman annabin Allah ne, manzo ne wanda yake ya isar da manzanci, sannan basarake ne wanda ba a yi sarki irin shi ba. Duk wanda suka mallaki duniya bayan Annabi Sulaiman ba su mallaka da aljanu da sauran dabbobi ba, amma shi duka Allah ya mallaka masa, duk duniya yana da command a kanta. To amma ka ji kalmomin godiyar da yi: auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Yanzu yana roƙon a bashi godiyar. Ni'imar ya riga ya samu, godiyar yake nema yanzu a kimtsa masa ita ya samu ya gode. To abinda shi yake nema yafi abinda ya riga ya samu kenan. Ina fata mun fahimci wannan. Haka wani daga cikin malamai, wato Imamu Tha'alabi, a cikin littafinsa Jawahirul Hisan ya kawo bayani akan wannan. Yana nuna mu'jizar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da muhimmancin godiyar da Annabi Sulaiman ya yi, don ka fahimci muhimmancinta. Saboda duk wata ni'ima idan Allah ya maka, in dai baka gode ba, kuma Allah yakan yi fushi da mutum. Idan ya yi maka ni'ima yana buƙatar ka gode. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah baya son ya bayar ka butulci. Alamar kuma da zai tabbatar da cewa ka gode shine ka yi aiki na ibada da wannan abin da Allah ya baka da ni'ima. Dukiya ce ko mulki ko ilimi Allah ya tara maka, ka yi ibada da ita, ka raya ta, ka bunƙasa ta, ka taimaki al'umma da ita. Wannan shi ake nufin da godiyar. Ba kawai ka tara ka ijiye ka koma ɗaki kana cewa Allah na gode, Allah na gode ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ka gode, amma a gani a ƙara. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Wa tafaqqada at-tayra. Annabi Suleiman yayi ta dudduba at-tafaqqud, yayi tafaqqudi game da tsuntsaye. Idan an ce at-tafaqqud shine kana da wasu kaya a tare, ka duba ka gani wanne ne baya nan, wanne ne yake nan, duka suna nan. Wato ka kididdige, ka kididdige, na ga wani, na ga wani, na ga wani, wani ko wani ma ya zo, wani ma, wani ne bai zo ba. Wannan shi ake ce mata tafaqqudi. Yana daga cikin wato ɗabi'a na shugaba na gari ya riƙa tafakkudi akan mamunsa, mabiyansa, ya riƙa tafakkudinsu. Ya kwana biyu bai ga wani bai, bincika me ke faruwa, ban ga wani ba jiya. Ce a ai bai da lafiya ne, a ai yayi tafiya ne, a ai kaza. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. To da Annabi Sulaiman ya dawo ya yi tafakkudi a cikin tsuntsaye, ya duba ya gani wa ya zo, wane ne kuma bai zo ba. Yana dubawa sai ya ga ainihin bai ga alhuda-huda. Faƙala mali la ara alhuda-huda. Ya ce me ya same ni ban ga alhuda-huda ba? Wannan jumlar malamai suka ce Annabi Suleiman bai jingina ma huda-huda rashin zuwa ba, ya jingina ma kansa ne rashin ganinsa. Yana iya yiwuwa ya zo bai gan shi ba ne, da haka sai ya ce ban gan shi ba, bai ce bai zo ba, duk da bai gan shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. Irin waɗannan kalmomi da irin waɗannan asali ana buƙatar musulmi ya zamana ya iya. Wani lokaci idan za ka yi magana da wani, in baka iya ba, cikin salon zancen ka sai ka jefa wata kalma wadda ma zaki ne a gare shi. So ana buƙatar ka koyi yadda za ka iya yin magana. Shugaba ne Annabi Suleiman, amma bai ce huda huda bai zo ba, sai ya ce a ya aka yi ban gan shi ba, shi dai yanzu shi ne bai gani ba, in wani ya gani sai ya faɗa ya ce aka yi ittifaki cewa ya lalle ba a ga alhuda huda ba, kowa ma bai gan shi ba. An kana min al-ghaibin. Sai Annabi Sulaiman yake cewa shin ko yana daga cikin waɗanda ba su zo ba ne? Aka ce ya dai tafi ne.
Annabi Suleiman ya ce to la'u'azzibannahu azaban shadida. Ana tafiya irin wannan ana buƙatar sa sannan ya tafi. La'u'azzibannahu, wallahi sai na yi masa azaba. Kaga ya rantse. Yace azaban shadidan, azaba mai tsananin gaske. Abdullahi ibn Abbas ne ya ce tuge gashin jikinsa, ya ce zai fige shi. Tsuntsu idan aka fige shi ai babu azabar da ya kai wannan. Yace fige shi zai. Aula azbahannahu, ko kuma wallahi zan yanka shi. Yanzu ya faɗi horo guda biyu, zai yi wancan ko wannan, ko ya yanka shi. Aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mini da wata hujja mabayyaniya. Kaga adalci irin na shugaban. Ashe duk abin da ka zo da shi ko ya tada hankalin kowa a ƙasa, hujjar ka za a nemi. Me hujjar yinka? Idan akwai hujja akwai dalili, sai a kira al'umma su zo su bi dole. Amma a ce kawai za a hukunta ka ba tare da an nemi dalilin ka ba, ba tare da an nemi hujjar ka ba, da wannan zalunci. Ko da kuma abin da kai laifi ne, kuma abin da aka yi maka zalunci, dole a ji uzurin ka. Shi yasa babu azzalumin alkali irin wanda zai yi hukunci da jin maganar mutum ɗaya, bai ji ɗaya ɓangaren ba kawai ya ce ya yi hukunta kaza. Allah ya shirye da mu. Annabi Suleiman ya faɗi nau'ukan azaba guda biyu: law azibannahu azaban shadida, aw la azbahannahu, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Bayan ya faɗe su sannan ya ce ko kuma ya zo mini da wata hujja mabayyaniya. Wani malami daga cikin malaman tafsiri yake cewa lokacin da alhuda-huda ya dawo, mutane suka tare shi suna gaya masa, to Annabi Suleiman fa ya neme ka bai same ka ba, kuma ya sha alwashi akan ka sai ya maka ɗaya daga cikin abubuwan guda biyu in baka da hujja. Sai ya ce ya yi togace, ya yi istisna'i kawai, ko ya ce zai yi azaban ne kawai, ko ya kawo wasu ka'idoji. Suka ce ya kawo ka'idoji. Ya ce menene? Suka ce ya ce aula ya ce ne bi sultani mubin. Ya ce na ja. Ya ce wallahi na tsira, saboda ina da hujja, ina da dalili. Fa makatha ghaira ba'idin.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Fa makatha ghaira ba'id. Alhuda-huda ya ɗan juma kaɗan ba mai yawa ba, bai dawo ba, sai gashi ya dawo. Faƙala a haƙtu bima lam tuhit bi. Annabi Suleiman ya tambaye shi ina kaje, sai ya ce a haƙtu, wato alimtu, na san bima lam tuhit bihi, abin da kai baka sani ba. Wajituka min saba'in, na zo maka ne daga garin Saba'a. Saba'a wani lardi ne a cikin ƙasar Yaman, wadda wannan lardin a wannan lokaci mace ce take shugabantarsu. Sai ce to jituka min saba'in, daga Saba'a na zo. Yana maganan Sham ne fa, a Sham yake magana, amma daga Saba'a ya zo, Saba'a kuma Yaman. Ka dubi tazarar da ke tsakaninsu. Amma ya yanko tafiya cikin takaitaccen lokaci, ghayar ba'id, Allah da kansa ya ce bai daɗe ba, sai gashi ya iso. Yake gaya wa Annabi Suleiman, na san abin da baka sani ba, na gano abin da baka gano ba. Wajituka min saba'in, na zo maka daga ƙasar Saba'a bi naba'in yaqin, da.
Da labari wanda yake babban labari kuma na tabbas, gaske ne, ba ƙarya bane. Ga yadda labarin yake, yace: "Inni wajadtu imra'atan tamliku", na tarar da wata mata ce take sarautar su, sarkin su mace ce. "Wa utiyat min kulli shay'in", kuma ita ma duk abin da ake bawa wani basarake an bashi. Kaga shi an ce wanzami bai son jarfa, to amma Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam basarake ne, ana gaya masa mallakar wata basarakiya, amma bai kawo nan ba. Sai alhuda-huda ya ce walaha arshin azim, kuma tana da wato wani gado wadda yake mai girman gaske. Al'arshul azim, to ai al'arshin Allah ma shi ma ana siffanta shi da al'azim. Wannan maganar kamar akwai shirka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kenan, an taranta ya shi zuwa ga Allah kenan. To wannan akan shi Annabi Suleiman yake mai da martani a farko. Ya dai bar alhuda-huda, sai ya ci gaba da cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na tarar da ita da mutanenta suna sujjada ne ma rana wadda ba Allah ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan ya ƙawata musu ayyukansu, ya siffanta musu shi, ya ƙawata musu shi, ya musu kwalliya a aikin, suna ganin shi mai kyau. Fasaddahum anis sabil, dan haka sai ya tare su, ya toshe su daga barin bin hanya na gaskiya. Wa hum la yahtadun, su ba sa shiryuwa, ba sa gane inda gaskiyar ma take. Wannan alhuda-huda ne ke gaya wa Annabi Suleiman abin da ya gano. Me ya faɗa masa a gaba, ina ganin sai mu bari idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga kai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, muna fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu
All across ocean and land.